Wutar da ake ƙoƙarin hurawa a Kano, musamman a ɓangaren harka ta addini, ƙoƙarin haɗa faɗa, ƙoƙarin kawo rikici tsakanin ƙungiyoyin addinin Musulmi, dukkansu Musulmi. Allah kana kallon masu hura wannan wuta, kuma Allah kana kallon wanda suke kimtsa wannan tsiya. Allah kada ka ba su nasara akan kawo faɗa da rikici a Kano.
Amin.
Allah ka taƙaita mana wannan wasifa. Ita kuma gwamnatinmu ta Kano, Allah ya ba su ikon tunani da sanin ya kamata da mai da hankali akan samar da zaman lafiya a cikin al'umma da yin adalci a cikin komai, kuma su sani cewa zaman lafiyan al'umman Kano shi yafi komai. Kar su manta, gwamnatin Kano kada ta manta, Kano babban gari ne, Kano kamar wata ƙasa ce a cikin ƙasashe a duniya. Gwamnan Kano kamar shugaban ƙasa ne daga cikin shugabannin wasu ƙasashe a duniya. Akwai ƙasashen da ba su kai Kano ba, akwai ƙasashen da kamar Kano suke, akwai ƙasashen da kaɗan suka fi Kano. Da haka duk wanda yake shugabantan Kano ya kamata a yi masa addu'a Allah ya faɗaɗa ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, Allah ya ba shi ikon yin daidai. 'Yan uwa da ahlus sunna da wanda ba ahlus sunna ba, ku yi ƙoƙari ku nutsu, ku tabbatar da kun zauna lafiya da junanku, ku kwantar da hankalinku, kuma kada ku bari a hura muku wata wutar da ba ku san yaushe za ta mutu ba. Kuma duk wanda yake gaba da ɗan uwansa ko yake jin yana ƙin wani ɗan uwansa akan wata dama da Allah ya bashi, to yayi haƙuri a zauna lafiya, shi yafi alheri. Kuma ahlus sunna ku ci gaba da karantar da mutane da ilimi. Kowa ya san ahlus sunna ba mutane ne masu tada hankali ba, ba wai don su matsorata ba ne. Kowa ya san ahlus sunna ba sa wa'azin firgitar da mutane da kawo faɗa da tashin hankali, ba wai kuma don su kaɗan ne ko suna jin tsoro ba. A'a, aƙidar ce take karantar da zaman lafiya, da'awar ce take kira akan zaman lafiya. Kuma kowa ya san ahlus sunna suna gina da'awarsu ne akan ilimi, akan koyi da salaf magabata na ƙwarai, akan koyi da Allah ya ce Annabi ya ce. Wannan jiha tamu ta Kano jiha ce da ana ta neman ta da sharri, ana neman a tada hankali, abubuwa sun yi tsanani, an hura balan-balan, ana neman ta fashe, kuma insha Allah ba za ta fashe ba. Don haka ba abin tausayi dai irin gwamnati wadda ita ce take da hukunci a hannunta. Ku kula sosai, malamai suna ta ja muku kunne kuma suna nuna muku mulkin siyasan ku gajere ne, sannan za ku ji daɗin mulkin ku ne idan akwai zaman lafiya. Haka duk abin da zai kawo ta da hankali ku ajiye shi a gefe, ku ci gaba da gudanar da abin da zai kawo kwanciyar hankali a cikin mutane, kuma ku daina ruɗuwa da maganganun social media, ko wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ku duba abin da yake daidai ku aikata. Allah ka ba mu lafiya a jihar Kano.
Amin.
Allah ka raba mu da tashin hankali a wannan jiha. Allah kar ka bari masu nufin wannan jiha da sharri su samu nasara.
Amin.